Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da tsokacin Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri Abu Subai'a game da wata 'yar TikTok wacce ta rasu, wacce bidiyon ta ma na ƙarshe bidiyo ne na tabarruji, ta bayyana tsaraici, ta yi rawa 'yan awanni da hakan, bai awa 24 ba, ta ce ga garin kuna. Yadda bidiyon ya nuna, ga tana tana duba wayarta, tana dariya, ta ci kwalliya. Wannan ya nuna tana cikin ƙoshin lafiya, bata kawo kanta mutuwa ba hatta a cikin 'yan awanninta na ƙarshe. A ta za ta ta rayuwa. To abin da ya ɗauki hankalin mutane shine waɗanda suka san bayanta, shahararriyar 'yar TikTok ce da cika shafinta da kiɗe-kiɗe da rairayi da bayyana tsiraici. To wannan ya tashi hankalin mabiyanta, suna ta kira da aje a goge, aje a reporting na shafin don TikTok su rufe ko 'yan uwanta su goge shafin don gudun kada a riƙa kalla tana samun alhaki. Sai dai malam baya kallon wannan a matsayin mafita. In an goge wato wannan shafi nata ko an goge bidiyonta, shin za a goge abin da ke wajen mala'iku? Wanda ita ce tambayar da malam ya tare da jefa nasiha ga mutane masu taurin kai, masu kunnen kashi, wanda za a yi ta gaya musu su kiyaye Allah su ki kiyaya. Ana ta gaya musu su rena Allah, su rena shari'a, suke gani tunda in ma sun yi laifin za su ci su sha, su sa sutura, su fito duniya tana yaban su, sai su manta da ubangijin da halicce su. Ba san Allah ɗaga musu kafa yake ba. Allah na cewa inna ma na'uddu lahum adda, lissafi kawai muke musu. Yana ta irga lumfashin ka, kai kana hauka. Daga lokaci ya zo ram, in ya me yake cewa, ya rumfafi mutum, ya damƙi mutum, to a lokacin mutum zai san waye zaga, zai san waye rena. A lokacin idansa zai rena fata. Bar mu saurari jawaban malam, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Yanzu kafin na zo karatu ina duba social media, nake ganin wasu suna ta ƙoƙarin wai wata yarinya ta yi duk abin da ta yi ba daidai ba, Allah ya karɓi rayuwanta a yaushe ne ban sani ba. Sai ake ta abin da ya ja hankali na, sai ake cewa dan Allah a yi ƙoƙari duk a share abin da ta yi na ba daidai ba, saboda watakila ta yi mutuwa ne ba ta yi tsammanin za ta mutu ba. Kun makara ai, tirran gini tirran zane. Ai baka cewa wai a goge abin da aka yi. To idan kun goge, za ku iya goge na gurin mala'iku? Za ku iya goge abin da Raqibun Atid suka rubuta? Ko kuma za ku iya goge abin da wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrijuhu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura? Ko kuma za ku iya goge abin da Allah madaukakin sarki ya sa mana ɗansa su naɗa masa? Ba za ku iya wannan ba. Yanzu da kake jin mu, yanzu ne kake da wannan damar gogewa ɗin. Yanzu ne lokacin da ka ji wa'azi, to fa yanzu ake so ka daina. Wannan shine alamar imani. Amma wai ka ce sai bayan ka mutu a goge, to a goge an goge, mutane sun kuɓuta daga wannan sharrin, amma kai za ka kuɓuta a cikin kabarinka? Ai an riga an naɗa, ka riga ka aikata. Shi yasa a koda yaushe ake so ka bar wani abu wanda zai zamo mai amfani, ka zamo abin da neman abubuwan kama za a dinga yi domin a yaɗa ɗin. Ga malumanmu na Allah ya musu rahama, neman karatuttukansu ake domin a ƙara fito da su. Yau idan kana jin karatuttukansu na shekaru baya da dama, sai ka ji kamar a yau suke wannan maganar. Ka bar legacy, ka bar abu na faɗa mai kyau. Me yasa kai ba za ka yi haka a field ɗin da kake ba? In kai ba malami ba ne, ka bar wani abu baya wanda za a dinga tuna ka da shi. Amma ai abun kunya ne yau a ce ka faɗi ko kin faɗi kun mutu, a ce dan Allah abu a dinga goggoge wasu abubuwa da aka yi na ba daidai ba. Kabari fa kowa da nasa wallahi, kuma mutuwan nan ɗaya ce. Wal qabru sunduqul amal, kabarin kuma shine akwatin aikin da ka girba. Wallahi su ayyukan nan da kake yi a TikTok ko a Facebook ko a Instagram, a social media, na rantse da tsarkin mulkin Allah, su za su koma muggan munin halitta su zo su taya ka zaman kabari. Wannan fitsarar da tsiyatakun da kuke yi, wallahi su za su koma muku abokan zama a cikin kabari. Ka tuba, ku tuba, ku daina. Lokaci ne da kake jin wa'azi a yanzu, Allah mai karɓar gafara ne, amma muddin ba kai ba, Allah fa baya abinda Allah ya faɗa gaskiya ne, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. In baka yadda da abinda muke faɗi ba, amma dole ka yadda da mutuwa. In ba a mutu a gidanku ba, an mutu a layinku.
Idan ba a mutu a gabanka ba, ka taɓa rakawa. In baka taɓa rakawa ba, dole za a raka ka. Ita mutuwa kowa ya yadda, babu wani a yau wanda ya fito yake against din cewa shi ya gano wani ilimi na ci gaban da ba zai taɓa mutuwa a duniya ba. Walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wallahi babu wanda za a saurarawa matuƙar lokacin ya zo. Dan haka dan uwa, ka jefar da dukkanin wasu tunane-tunane, wallahi shaiɗan ne. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. Allah ya ce kamar haka ne muka sanya wa kowane annabi makiya daga cikin shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'din, sashen su yana yi wa sashe ainihin wato wahayi. Wahayi a nan yana kimsa masa zukhrufal qawli, ƙayataccen zance, ghurura, dan rudu, dan ya rudar da shi kawai. Rudin shedan, akwai shedanu cikin mutane, akwai shedanu cikin aljanu. To rudin shedanin mutum da shedanin aljani yana da zaƙi. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, yayi ta ƙayata maka abin da yake na ƙarya, abin da yake ba tabbas ba. Ya dinga ganin kana yanzu matashi, kina matashiya, a ce ba za ku ci duniyar ku da tsinke ba, yaushe za ku ga bari duniya ce akwai ta bright future ahead a gabanka, kai abin da za ka yi. Wallahi duk lokacin da ka fara jin wannan tunanin ka ya uzu billahi minash shaitanir rajim, shedan ne. Abin a kullum abin da ake so ka gabato, in ka ji wannan dogon burin ka ce ƙarya ne, ai a yanzu zan iya mutuwa. Ka dinga kawo wa kanka mutuwa a koda yaushe, zai rage maka buri. Amma in ka manta da mutuwa, to alama ne zuciyarka za ta dinga ƙeƙashewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar a dinga zuwa makabarta domin za ta dinga tuna mana lahira. Wani fa baya jin a ambaci mutuwa, to bari mu shiru, amma kuma dole ne ko? Dan haka ka tuba ka daina, dan uwa, mu tuba mu koma ga Allah madaukakin sarki. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum turhamun ko tuflihun, la'allakum tuflihun. Dan haka in kana so ka tuba ka gyara tun a yanzu ne kake da dama, ba sai lokacin da lokaci ya kure ba. Allah ka yafe mana, Allah gafarta mana.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Hakika wannan labari ne mai taba zuciya, mai sosa damuwa. Dole zaka ji damuwa, ka ji kaikai a ranka idan kai ne ka tsinci kanka ainihin da ta tsinci kanta. Idan yarka ce ko yar uwarka ko matarka, ya zaka ji kanka? Akwai damuwa a ce mutum yana da awon musulunci, musulmi ne, amma ya mutu ya bawa kansa irin wannan mummunan tarihin. Sai dai muna fata ba a media ba, a gefe tana da wasu ayyukan da'a, muna fatan haka. To ire-iren waɗannan mace-macen an yi su ba za su kirgo ba. Can muna kawo muku labarin mutuwar 'yan fina-finai, muna fitar da darussa. Har muka zo muna kawo muku mutuwar 'yan TikTok da yawa. Mun kakkawo muku TikTokers waɗanda suka mutu. Wani ba yana cikin live ya mutu ba, wani kabila wanda ma taɓa batunci ga Annabi. Duka da batancin da yawa Annabi da mutuwarsa 'yan kwa da 'yan watanni ne, ba ana cewa ba wata ba, ba wata biyu ba. Allah ya aiko masa da musiba. Mutuwar dai da ganin yadda yana cikin shiri a ga ya yi shiru, ya ƙura ido ne, sai ya fara wani kakari, yana karkarwa, yana kirkifa. An san ya ga mala'ika mutuwa a yanayi mafi muni. Zai je girba abin da ya shuka. Ba da jimawa maka wata zi wace ce ma, wata zi Lagos, ina ji zi Lagos ce ko wata yar gala ce, ita ma TikToker ce, ita ma kaga a gidan gala ta rasu, mun yi tsokaci a kanta. Ire-iren su suna nan ba za su kirgu ba. Mun sha kiran mutane da su ɗauki darasi, amma ba sa ji. Kullum yan TikTok abin da suke ɗauka, musamman waɗanda suke shagaltuwa da irin wannan rairayin, yanda suke ganin kawai suna ta scrolling, suna ganin mutane cikin kwalliya, ana ta short videos, gani suke Allah ya gafala da abin da ake aikatawa. Daga cikin su fa akwai wanda ba sallah baya yi. Abin da suke ruɗuwa da shi shine yanda suka kawai in sun buɗe waya, kowa yana ta yin short video, suna ta ganin abubuwa na san zuciya, raye-raye, waƙe-waƙe da abubuwa, sai su ci cewa kawai a nan rayuwar take, sai su manta da sauran rayuwoyi na addini, sai ya zamanto sun kangare, suna wa Allah abin da suka dama. Shi yasa duk wanda ya ruɗu da short videos, wallahi zai halaka, zai halaka, zai raina Allah, zai raina addini, kawai zai zama dan sharholiya. Da haka sai ana taka tsantsan da short videos. Mafi karanci ka riƙa sawa a ranka waɗanda suke wannan short videos da kake kalla suna da addinin su. In musulmi ne, in lokacin sallah suna zuwa siyo, in ma kiristoci ne, suna zuwa cocin su. To kai bai kamata saboda kallon sa ka yin ibada ba, domin su ai ba dukkan rayuwarsu ce ba kake gani a media. Iya bidiyon da suka saka na wasu 'yan mintuna ko wasu 'yan sakanni, a iya wannan lokacin suka saka maka. Wataƙila wani in so ɗaya ba zai ƙara ba sai gobe, wani ma sai bayan wasu kwanaki, wani ya da yawa ya so biyu ko so uku. To dan me kai zaka ɓata lokacin ka gaba ɗaya kai ta kallon wannan, ka ƙi sallah, ka ƙi azumi, ka ƙi yin ayyukan da'a? To da daga cikin mutane TikTok ya ruɗe su.
Daga ciki akwai matan da suka faɗa ayyukan bariki ta dalilin TikTok. Akwai matan aure da suka ruɗu da zaurawan TikTok, suna nan suna kashewa kansu aure. Ganin suke kamar gata ne su zama zaurawa su je suna yin TikTok. To duk irin waɗannan abubuwan darasi da ya kamata mutanen wannan lokacin su ɗauka, ita mutuwa ba ta sallama. Sannan darasi mafi girma shine darasi ga mawaƙa. Zan yi shiri na musamman akan wannan in na samu lokaci. Duk waɗannan abubuwan da ake a TikTok, mawaƙa sun fi kowa kamasho, domin ka je ka bi gaba ɗaya bidiyon da kake gani ana rawa da abubuwa na baɗala, zaka tara kowane ɗan iska yana da mawaƙan da yake ɗora waƙoƙinsa. Babu abin da ya fi yawa a cikin wajejen sharholiya irin kiɗe-kiɗe. To wannan ba iya media ba, a zahiri ma in ka je duk gurin mutanen banza sai ka samu suna jin waƙoƙin wasu shahararru. To kaga mawaƙi na cikin musiba, ya zama Qur'ani mai karanta Qur'anin shaiɗan kenan, ya zama ladanin Iblis mai kira zuwa ga bautar shaiɗan. Da haka mawaƙa su ma su tuba. Bala'in da mawaƙi zai faɗa wallahi ya fi na wannan matar, domin abin da ta yana cikin alhakin da za a kai mawaƙin da take ɗora waƙoƙinsa ko kaɗe kaɗensa. Allah Ubangiji ka samu cika da imani, ka kare mu daga mutuwa akan ba daidai ba. Allah ka samu mutu akan abin da kake so ka yarda da shi. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.